Addu'a mai taimako gurin sa al'umma mai magani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a yau ma kamar kullum ina mana fatan alkhairi a duk inda muke. Kamar yadda aka saba, wannan channel kun sani ina suke mana fa'idodi da sirri na ayoyin Alkur'ani mai girma ko kuma na 'ya'yan bishiyoyi da fa'idojin addu'o'i da kuma wuridai don neman kusanci da Allah ko don biyan buƙata a gurin Allah, domin Allah shi ke biya mana buƙata ba wani ba. To muna fatan Allah ya ƙara yassare mana, ya biya mana buƙatunmu, ya warkar da mu dukkan wata cutar da take damunmu, walau ta al'amarin rayuwa ne ko kuma ta ciwon jiki. Mazanmu da mata, musulmi da kirista, yaro ko babba, a duk inda muke a faɗin duniya. A dalilin haka ne ma yasa yau zan yi bayani dangane da matsala na ƙurajen baki, musamman ga yara. Babu shakka wannan laruran ta faru gani live, wato ga ɗana. To sai da na yi researching akai kuma na ga abun ya kamata in faɗa wa mutane. Muna tsamman baƙon dauro ne, sannan kuma an yi na gida, an yi na asibiti, abun ya zama baya iya kama nono ya sha. To shi da na buɗe bakinsa ina bincikawa, sai na kalli ƙuraje a cikin bakinsa, ashe su suke hana shi samun cin abinci ko kuma ya kama nono. Shine sai gaba ɗaya ya rikice, muka gagara gane masa. To alhamdulillah, idan Allah ya sa na leƙa bakinsa na kalli wannan matsala na ƙurji, shine sai na ɗauki wannan sirrin na masa kuma muka ga dace. To insha Allah shine na ce nima zan ba sauran al'umma domin su gwada, su masu ji daɗi, su sa mana albarka, su bugo mana waya, su mana godiya kamar yadda aka saba a duk inda kuke a faɗin duniya. To alhamdulillah, ga bayanin kamar haka a taƙaice. Idan mutum bakinsa akwai ƙuraje, ko da yaro ne ko da babba ko ma waye dai, idan ya samu wannan matsala, to zai samu gabaruwa namu na Hausa da aka sani. Idan ya same shi, sai ya wanke shi, sai ya jiƙa shi da gishiri kaɗan. Idan ya jiƙu, sai ya nemi auduga ko ma da hannunsa ne, sai ya dinga cuɗa bakinsa da shi. To idan har ya wanke, zai ga yauƙi yana fita, cutan yana fita kenan. To ƙurajen kuma za su warke, su buɗe bakinsu su bushe. To za ka iya cin abu in har ka yi wannan, kuma za ka yi safe da yamma ne, ko kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3. To insha Allah za ka rabu da wannan matsala na ƙuraje na cikin baki. To alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyan mu da mana subscribing a wannan channel mai albarka insha Allah. Ko kuma ga mai tambaya, zai iya ɗaukar number wayan mu ya kira mu direct ko ya mana magana ta WhatsApp. A duk inda kake kuma za mu iya tura maka magani idan kana da buƙata. Idan kuma tambaya ne akan yadda ake haɗa magani, idan har mai yiwuwa ne za mu iya gaya ma, idan kuma ba zai yiwu ba, za mu gaya maka muna da shi a haɗe, mu tura maka a duk inda kake. Wannan kenan. Kuma idan kana bin channel namu, kana bibiya, kar ka yadda a sa fa'idan magani baka gwada ko ka ba mai buƙata ba. Shine alfanun kasancewa tare da mu a cikin wannan kafa na Mai Addu'a Medicine. Muna fatan Allah ya biya mana buƙatunmu gaba ɗaya, na fili da na ɓoye, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, na yanzu da na gaba, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.